Yau 24 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ya sa'a da 12 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan jarafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Da alama siyasar Kano na shirin sake zani, wata dambarwar siyasa ta kunno kai a jihar Kano, inda ake ganin wasu magoya bayan jam'iyyar NNPP mulkin jihar, ciki har da masu riƙe da mukamai, suna tattauna yiwuwar canza shekar tafiyar su ta Kwankwasiyya zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Matakin na zuwa ne kwanaki kalilan bayan hukuncin kotun kolin ƙasar wadda ta baiwa gwamnan NNPP Abba Kabir Yusuf nasara a wata shari'a kan halaccin zaɓensa. A halin da ake ciki dai, babu ga maciji tsakanin jagoran tafiyar siyasar Kwankwasiyya wato Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje, shugaban riƙo na jam'iyyar APC kuma jagoran jam'iyyar a Kano. Batun da ya soma kamari ne bayan an jiyo gwamna Abba Kabir Yusuf na ta godewa shugaba Bola Ahmed Tinubu bayan hukuncin kotun kolin Najeriya da ta yanke da ya tabbatar da halaccinsa a matsayin gwamna, duk da zarge-zargen da ya shayi a baya na cewa ana shirya wata maƙarƙashiya domin ƙwace kujerar tasa. Kwatsam kuma sai aka ga bullowar wasu rahotanni da ke cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba wa jagororin jam'iyyar ta APC umarnin su je su sasanta da jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso. Aka kuma fara ganin wasu mashawartan gwamnan Abba suna sanye da huluna masu ɗauke da tambarin hular shugaba Bola Tinubu, har wasu ma suka kai ga sanya tutar jam'iyyar APC a ofishinsu. Injiniya Buba Galadima na cikin shugabannin jam'iyyar NNPP na Najeriya, ya kuma yi wa manema labarai bayanin cewa a siyasance jam'iyyar na iya tattaunawa da kowane ɓangare. NNPP da suka fara sanya alamun jam'iyyar APC kila sun zaƙu ne na cewa a yi tafiya tare, amma wannan bai nuna cewa su ne ke riƙe da jam'iyya ko suke da gwamnati wanda za su iya zartarwa, in ji shi. A cewar Alhaji Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, shugaba Bola Tinubu ya ba mu umarni ne su je su tattauna da duka masu son shiga jam'iyyar, ba wai su Kwankwaso kaɗai ba, kuma karɓar sabbin 'yan jam'iyya ba abu ne da zai jawo tashin hankali ba. Ya ce idan gwamna zai shigo jam'iyyar a bari ya shigo mana, daga nan ne sai a ga yadda al'amura za su kasance, a ga abin da ya kamata a yi, a ga yadda jam'iyyar take, a ga kuma yadda shi gwamnan yake. Wani abu da ke ganin na iya haifar da cece-kuce tsakanin ɓangarorin idan ta tabbata cewa za su haɗe shin batun jagoranci da kuma rabon mukamai bisa tsarin siyasa. Tuni ma wasu bayanai na yawo cewa za a iya raba daidai. A cewar Injiniya Buba Galadima na jam'iyyar NNPP, ya ce kamar wuya. Wasu dai na ganin cewa abu ne mai matuƙar wuya waɗannan ɓangarori su iya ajiye rigingimu da ke tsakaninsu su yi aiki tare idan ta tabbata cewa sun haɗe, musamman kan waɗanda zai zama jagora. To idan muka tsallaka fagen wasanni, za ku ji cewa Chelsea ta gabatar da buƙatar ta ta sayan Benzema daga Al Ittihad ta Saudiyya, yayin da Al Nassr ke shirin taya Casemiro da Wan Bissaka, saboda Man United na shirin sayar da 'yan wasanta masu karɓar albashi mai yawa. To duka duka takaitattun labaran duniyar a nan ya kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.